Zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban Najeriya a karon farko bayan ya fafata da 'yan takara 17. Sai dai kafin haka, wannan nasara tasa ta haɗu da ƙalubale mai tarin yawa, wanda ta sanya da dama daga cikin 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC karaya, da kuma fiddarin samun nasarar ɗan takarar tasu Bola Tinubu. Mu kalli wasu daga cikin ƙalubalen da ɗan takarar ya fuskanta. Da fari ya gaza lashe zaɓen jiharsa ta Legas, wanda hakan ya cire masa karsashin tunƙahon cin nasara a jihar tasa. Haka kuma ya gaza samun nasara a jiha mai ɗauke da tarin al'umma wato Kano, wanda hakan ya rage wa gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje alfaharin da yake yi na cewa zai kawo wa Tinubu jihar ta Kano. Shugaban ya rasa jihar Kaduna, wanda hakan ya sa ƙarfin gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ragu a cikin tawagar 'yan gaba-gaba a wajen Tinubun. Tinubu ya rasa jihar Katsina, mahaifar shugaban ƙasa mai ci Muhammadu Buhari, wanda hakan ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai yi tunanin ya ci nasara ba wajen naɗa Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. A jihar Sokoto ma Tinubun bai samu nasara ba, duk da cewa shi musulmi ne, kuma mataimakinsa ma musulmi ne, kuma halifancin musulunci a jihar yake. Ya rasa jihar Osun, inda mutane da dama ke cewa nan ne asalin jihar da Tinubun ya fito. Ya rasa jihar Filato, jihar da nan ne mahaifar darakta janar na kamfen ɗinsa. Ya rasa jihar Nasarawa, mahaifar shugaban jam'iyyarsa ta APC. Wannan ta sa Abdullahi Adamu ba zai bugi ƙirji ya ba wa Tinubu gudunmawa a zamewarsa shugaban ƙasa ba. A cikin tafiyarsa ta siyasa ya haɗu da tarin ƙalubale gami da cikas, amma wannan bai hana shi samun nasarar zama shugaban ƙasa ba. Haka zalika ya lashe zaɓen da ƙuri'u masu tarin yawa. Abin mamaki, duk da tarin waɗannan ƙalubale, amma Tinubu ya samu nasara. Shi fa wannan zaɓe da kuke gani, zaɓe ne da duk hasashen mai hasashe bai hasaso wanda zai samu nasara a cikinsa ba. Sai dai bayan canjawar alƙaluma, Tinubu ya samu nasara da ƙuri'u masu tarin yawa. Abin tambayar a nan, menene ya fi burge ku da kuma ba ku mamaki dangane da wannan zaɓe? Mu haɗu a comment section. A gaida su Haif Awwal Gwagwarwa da Muhammad Bashir Hotoro da suka tsaya tsayin daka wannan shiri ya zo gare ku. Sai kuma ni Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta, wanda na shirya kuma na gabatar. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio akan mita 200.7. Ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Da kuma kafafenmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram da ma TikTok a Premier Radio NG. Na barku lafiya.
Premier Radio.